Taimako? A taimako ai wani abu ne wadda yake da muhimmanci ƙwarai a rayuwarka kai ɗan adam, kai matuƙar ƙoƙari ka koye shi. Saboda wallahi ba lokacin da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya fi buƙatar bawa ya zama mai girma a wurinsa kamar idan bawa ya zama mai taimako. Saboda taimako wani muhimmin al'amari ne wadda duk inda ka zama mai taimako, taimakon nan kuma a matsayinka na ɗan adam, dukkan halittar Allah Subhanahu wa ta'ala, musulmi da wadda ba musulmi ba, dukkansu ‘yan uwanka ne, ‘yan uwa na ɗan adamtaka. To sannan kuma bil'akasi musulmai ‘yan uwanka ne wadda addini Allah Subhanahu wa ta'ala ya haɗa ‘yan uwanta tsakaninka da su. To lalle lalle a matsayinka na ɗan adam ka yi ƙoƙari ka iya taimako, domin da taimako ne Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗaga matsayinka, zai kai ka matsayin da baka taɓa tsammani ba. Kuma da taimako ne Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya ma buƙatu kala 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 wadda baka tsammaci Allah Subhanahu wa ta'ala zai biya maka ba. Za mu ga abin mamaki, saboda taimako abu ne mai muhimmanci. Taimakon nan kuma na duk halittar Allah, ba zancen ɗan adam kawai a ko kuma dabba, duk abin da kaga za ka iya taimakonsa a matsayinka na ɗan adam, ka kyautata masa. Za mu ga ɗaya daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tabbatar da cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya shigar da wani bawan Allah aljanna. Lokacin da ya zo wucewa kawai sai ya ga wani reshen ƙaya ya sauko ƙasa. Wannan reshen ƙayar yana cutar da mutane, duk wanda ya zo wucewa yana taka wannan ƙaya tana cutar da shi sai ya wuce. Ya zo ya yi ƙoƙari ya ɗauko gatari ya sare wannan reshen ƙaya ya ɗauke shi daga wannan guri. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana a hadisi cewa ya je aljanna ya ga wani saurayi yana ta yawo inda ya ga dama a cikin aljanna. Annabi yake tambayar mala'ika Jibril, mala'ika Jibrilu ya ce masa ai ga aikin da ya yi wa Allah ya kawo shi aljanna. Kun ga a nan Annabi bai yi maganar musulmi ne ko ba musulmi ba, kenan ko ba musulmi ne kai ba, idan ka taimaki ɗan adam Allah Subhanahu wa ta'ala zai taimake ka, yana son ka. Sannan abu na biyu, za mu ga abin mamaki, wata baiwar Allah wadda ta je ta gama ma fasikancinta, ta zo wucewa ta ga kare yana neman zai sha ruwa a bakin rijiya, ta ɗauki mayafinta ta ɗaure kuffinta ta shiga ta ɗebo masa ruwa. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ba ta aljanna. Wannan ita dabba ta taimaka, dabbar ma kuma kare da mutane suke ganin sa a matsayin ba komai ba a cikin halittar Allah. To Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ta aljanna don wannan. Wannan ya taimaki al'umma, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi aljanna. To duk abin da ka sani yanda Allah ya ba da aljannan nan, to Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya ba da abubuwa na mamaki albarkacin taimako a matsayinka na ɗan adam. Wallahi duk wanda neman taimakonsa ya biyo ta kanka, ko mutum ko dabba ko wata halittar Allah, ka yi ƙoƙari ka taimake shi, domin dukkansu na Allah ne. Allah Subhanahu wa ta'ala yana buƙatar a taimake su. Idan har ka taimake su, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai soka. Za mu ji hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akihi. Annabi ya ce Allah Subhanahu wa ta'ala yana cikin taimakon ɗan adam matuƙar ɗan adam ɗin yana cikin taimakon ɗan uwansa. Kuma za mu gani ƙasashen turawan nan da suke ta shigowa ƙasashenmu suna kawo mana tallafi, gaba suke ci ko baya suke komawa? Musulmanmu da suke ta zama ba sa taimakawa 'yan uwansu, ba su taimaki ƙasarsu ba ma, ballantana taimakonsu ya shiga wasu ƙasashe. To wannan abin da suke yi, ci gabansu ya kai na turawa? Ba zai taɓa kaiwa ba, matuƙar mutum yana taimakon bayin Allah, ko musulmi ne ko wadda ba musulmi ba, Allah Subhanahu wa ta'ala yana tare da shi. Wallahu a'lam.